Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 101 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Haka suka tayi suka fita suna sharar ƙwalla. Suna fita Umma ta kalla Abba tana faɗin, "Abban Siyama, ai ba laifi ba ne don na saka an kori wannan baƙar annoba wacce ta so ta kashe mana ɗa ɗaya tilo namiji da muka haifa." Ko kallon ta Abba bai yi ba, ta ga ya ɗauki waya yana dannawa. Bata ankara ba sai da ta ji suna gaisa da Malam Zakari. Tukunna ta ruɗe. Tana roƙonsa da ido da hannu, amma bai kamar bai ji ba. Ya kwashe duk abin da ta aikata ya sanar ma da Malam Zakari. Daga can ɓangaren sa ransa ya ɓaci, cikin fushi ya fara magana. Abba na jin haka ya sa mata amsa kowa. Cikin ba da umarni Malam Zakari ce, "Suleimanu, ka fatattake ta daga gidanka tunda Salamatu ta zama zakka. Ni kuma ka sanar da ita tunda ni ba uban banza ba ne gare ta. Ta biɗi wani gidan uban ba daina a gidan ba. Ka faɗa mata haka tunda ta zama shawarakin uwa, ta zama marar lissafi." Abba ne ya kalle ta alamun kin ji dai ko, sannan ya ce ai tana jin sa. Nan ya ce a bata waya. Nan ya ta yi mata faɗa, Umma tana kuka tana ba shi haƙuri, ya kashe wayarsa. Abba kuma ya karɓi wayar sai miƙe yana faɗin, "Ba zan kore ki ba, amma ki sani ita ce damar ki ta ƙarshe, na gaji da ɗaga miki ƙafa Salamatu." Daga haka ya tashi ya bata waje. Sai ga Umma da kuka har sashinta. Su Sajida da suka zauna ta da suka ƙara zuga ta, sai kuma su ma suka ga ba dama. Sultana dai da suka ga zauna suna ƙara zuga ta. Umma kam cikin ɗakinta ta shige ta maida ƙofa. Me ta saka, me ta saka, oho, ta ga dai ba ta da mafita. Su Sajida ma ba ta san tafiyarsu ba. Tun safe ta je ɓangaren Abba bayan mama ta koma sayanta, ta durƙusa tana ba shi haƙuri. Shi kuma ya ce ba komai. Fatansa ta saka ma auren magajin gida albarka, sannan ta maida masa matarsa. Ta ce kuma duka za ta yi. Daga ƙarshe ya ce bayan suna ta je ta ga jikokinta ta yi ma matarsa duk barka. Ta roƙe shi ya kira Malam Zakar ya ce masa ta ba shi haƙuri. Shi kuma ya ce sai in ya ga da gaske take. Ta yi haƙurin tukunna zai kira shi ya faɗa mishi. Tana komawa ɓangaren ta kira Sajida da Sadiya da Sa'adatu ta ce su shirya su je Zaria suna. Sannan ta kira Surayya ta ce ta zo gida tana neman ta. Dama kuma Surayyan za ta biyo tunda Abba ya ce har da mutanen shinkafa za su tafi. Ta ɗan bata lokaci tunda ta tsaya siyan wasu kayan kuma za a kawo mata da kasuwa. Su Bayati da Sadiqa sun turo kuɗi a siya mai jego kaya. Ta yi mamaki da ta zo Umma na bata haƙurin ta jira sauran 'yan uwanta su tafi tare. Sai da Jafa ta ce su yi sauri saboda kada su yi dare kuma sai gobe za su dawo. Bata gama mamaki ba sai da Sadiq ya shigo, Umma ta yi masa barka da kuma saka albarka. Ya amsa bakinsa har kunne. Ya ci fararen kaya ya fito sa'a angonsa. Kuma nan take Umma ke tambayar sa bayan suna Sultana za ta koma ɗakinta kafin dai ya koma wajen aiki. Shi sai ya ce duk yanda ta yanke daidai ne a wajensa. Sai dai bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kalli Umma yana faɗin, ita Sultanan na son komawa da gasken ne? Umma ta ce i mana, ni ce dama na hana ta kuma yanzu na saki, Allah ya baku zaman lafiya ga baki ɗayan ku. Sai amsawa yake da amin yana mamakin Umma. Ita kuma Surayya sai take take ganin kamar Umma ta yi sanyi ne na ɗan lokaci. Saboda jiran su Sajida sai 12 na rana suka tafi. Sharon suka shiga gabaki ɗaya ma bata samu zuwa ba, 'yar ƙanwarta ta rasu. Siyama ma bata je suna ba saboda jarabawa. Sakina ce kaɗai a ɗakin mama sai Sajida, Sadiya, Sa'adatu suka je. Surayya sai Gwaggo sai Hajiya Innani. Ba su isa ba sai ƙarfe 3 saura na rana. Ko da suka isa gidan suna ya tumfatsa da mutane. Gida cike fa nan suka iske Salima sun zo tun safe. Dama ta kiran suka ce suna hanya. Saukar ban girma aka yi musu dama tunda an san suna hanya. An tanadar musu nasu abincin. Shinkafa jalof da alala har da nama, sai kunun aya da zoɓo. Ni da kaina na zo har falon muka gaisa na kuma saka Ramatu da Safiya suka kai musu yaran. Sun zo sun samu har an yanka raguna uku, har an gyara su ma tunda za a soya da wuri.
Sun same ni na yi ƙunshi sannan na yi kitso, kuma sun iske ni da wata atamfa da muka yi anko da Sa'ad da Fati har da Ramatu da Safiya. Na saka les ma da safe cikin kuɗin da Asali ya turo min na siya. Sannan maman Sahila ta bani material na ɗinka shi shi ma. Sai Anti Surayya ta bani leda shaƙe da kaya. Akwai ɗinkakku da waɗanda ba a ɗinka ba, sai na jarirai da famfas da sabulai. Turmin atamfa ya fi 10, leshi guda biyu har da mayafai da hijabai. Kayan yaran ma masu kyau sun fi kala 10, kuma dama an ƙara siya musu wasu. Ramatu da Safiya duk sun gwangwaje 'ya'yan nasu da kaya har da takalma da safuna. Sa'ad da na nuna ma suna ta godiya. Taro ya yi armashi sosai, duka matan Baba Samun da na Baba Tanko sun zo min. Su Salima da la'asar suka ɗauki hanyar Kaduna. Ita ma ta kawo mini kayan yara, Hajiya Murjanatu ma ta aiko da atamfa. Kayata 'yan gidanmu na Samari sun kawo sabulai. Ummi ma ta zo ta kawo min kayan yara, har Fadila sai ga ta ta zo min suna. Tare da Ummi suka zo. Na kuma san har da gulma ta kawo su. Saboda gidan ya yi kaɗan ga baki ya sa da Fati ta shiga maƙota. Inda suke mutunci gidan Maman Hanna ta roƙa a kai sa'an ta Surayya can su kwana. Da sassafe kuma aka tashi da aikin suyan nama saboda sun ce da wuri za su kama hanya. Sai da safen ne Sajida da Sadiya suka shiga har ɗakin da nake lokacin na fito daga wanka. Inna Talatu ce da ta ga shigowarsu ta tafi ta ba su waje. Nan suka nemi gafara ta, na ce musu ba komai. Sannan suka bani wayata da kiɗin ɗakina tare da ATM ɗina. Sadiya ce ke sakin fuska, Sajida kuma tunda ta ce na haƙuri ta kau da fuska. Ni kuma na nuna musu ba komai. Ni dai tunda suka bani da ɗan wasu ai sun gama min komai. Misalin 12 na rana suka tafi suka bar min innani kamar yadda Asali ya ce. Za ta zauna tana kankame da jikoki 'ya'yan magajin gida. Ta dangwala hancin wancan ta ce Suleimanu, sai ta dangwala hancin wancan ta ce Muhammadu. Ba ruwanta bai ta bayin nani in za a zauna tai ta hira ba a gwasale ta shikenan. Sa'ad da na shan labaransu. Kuma ba sa kai komai da komai take faɗa. Ni dai ina ta tsoron kada ta je ta faɗa abin da ya faru tsakanina da Sajida. Sai kuma aka ci sa'a hirar ba ta kai ta can ba. An ɗiba musu nama da yawa sun tafi da shi, amma na Abba daban, na Asadin ma daban, sai kuma na Umma shi ma daban. Nasu ne kaɗai a waje ɗaya. Na ji daɗin zuwansu kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa da gaske ne Asadin na so na kuma ya tsaya mun. Sa'ad da kuma suna ta hirar sun fara sakowa, suna ta kuma bani shawarwarin yadda zan ƙara jawo su gare ni. A sannu ko saboda yaran nawa. Ni dai jin su kawai nake yi, zan yi dai iya bakin ƙoƙarina, amma ba lalle ne na burge wasu daga cikinsu ba. Ni dai na saka ma raina zan zauna da Asali cikin amana, ne mishi biyayya har ƙarshen rayuwata. Sabida ya yi min komai a rayuwa, ko na ce yana ma kan yi min. Kamar yadda Umma ta faɗa, ashe da gaske take, bayan suna da kwana 3 ta shirya Sultana ta maida ta gidan mijinta. Duk da Sultana na ta koke-koke, ita ba za ta koma ba, sai ta gama jarabawa ta ga baki ɗaya. Umma ta ce bata isa ba. Daga Sadiqa Abba suna mai farin cikin ganin sauyawar Umma. Ko naman sunan da yaji da sa'an ta Surayya suka kawo mata da girmamawa ta karɓa tana saka albarka. Su Sajida ma suna ƙoƙarin kawo mata wata magana a gaban Surayya, ta ja musu kunnen ba ta so. Sannan tana ba su umarnin su shirya da ɗan uwansu. Ba ta son ta ƙara jin wata magana. A lokacin Sadiya sai ta kada baki ta ce, Umma, mu kenan za mu bi shi muna yi mishi magana. Yaron da ya fara gaba da mu ko? Umma ta ce, i ku bi shi ku yi masa magana ku ba shi haƙuri. Ai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Da haka ta kashe bakin su. Su kuma sai suka girman kai wasu ba shi haƙurin ba, shi kuma bai ƙara bi ta kansu ba. Tunda dai Siya ta gaya masa sun je sun ba ta haƙuri kuma sun da mata da abin da suka karɓa. Umma bata nemi rakiyar kowa ba sanda za ta mai da Sultana, domin ko mutanen Shinkafi tun jiya da safe suka koma gidajensu. Mama kuma tana gidan gaisuwa. Sai da suka isa gidan ne ta saka Sultana ta zage ita ma ta taya ta suka gyara gidan. Gabaki ɗaya ta kuma saka ta ta ɗauki waya ta kira Sadiq ta ce masa ta dawo. Tana buƙatar cefane za ta yi girki. A lokacin baki ta tura kafin ta ce, Umma ni fa baya kira na. Ko magana ma ne masa sai ya ga dama yake amsawa.
Sai idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Tausayinta ya kama Umma, sai dai bata nuna ba. Cikin bata umarni ta ce, maza ki kira shi, umarni nake baki ba shawara ba. Dole ƙanwar naki ta kira Yaya Sadiq da ta manta rabon da su magana ta wayarta. Kiran har ya katse bai ɗauka ba. Ta kalli Umma tana faɗin, kin gani ko Umma? Bai ɗauka ba. Ni fa dama ba suna yake ba, hankalinsa na kan bazawaran matarsa da ta haifa mishi 'ya'ya. Umma ce ta mata banza kamar bata ji ba. Inda Sultana ta san yadda take ji a cikin ranta, da bata ƙara harzuka ta ba. Duk lagwas ɗin da ta ga ta yi, gani ta Sadiq da ubansa suna neman su saka mahaifinta yi mata mugun baki saboda wata baƙar annoba. Shi yasa ta yanke shawarar gwara ta sauya taku. Ba abin da ya fi bakanta mata rai sai ganin yadda Sadiq ke faman rawa kafa akan yarinyar nan da 'ya'yan da ta haifa. Ba shi kaɗai ba, ta abban siyama. Sannan uwa uba ga inna ni can ta je ta tare a gidan su yarinyar. Shi yasa ta yanke shawarar gwara Sultana ta dawo. Da ita za ta yi amfani ta fitar da yarinyar nan har abada daga rayuwar Sadiq. Tunda a baya ta ƙoƙarta ba ta samu nasara ba. Sannan ita ma Sultanan ta samu ciki ta haihu. Shi yanzu shine yanzu babban burinta. Tana cikin wannan tunanin har Sadiq ya biyo bayan kiran Sultana. Muryar tasa a cunkushe kamar an yi mishi dole. Ya ce waya a silent take, bai ga kiranta ba sai daga baya. Ita ma cikin ɗage baki ta gaya masa wai Umma ta ce ya siyo cefane. Umma kamar ta make ta haka ta ji, da sauri ta karɓo ya suka gaisa. Shi dama Abu ya faɗa masa Umma yau ta ce masa za ta mai da Sultana gidanta. Duk wannan murnar da yake ji a baya na kasancewa da Sultana ya kasa jinta a wannan lokacin. Shi fa tun da ya fahimci yarinyar ba ta da kunya, ya gane tasu ba za ta zo ɗaya ba. Kawai tana cin darajar masu daraja ne shi yasa. Cikin tsaya magana Umma ta ce, ƙyale Sultana da sakarci. Cewa ta yi tana so ta yi maka girki kuma ba cefane. Sai na ce to ta kira ka ta faɗa maka mana. Yana kwance ne yasa ya gyara kwanciyarsa yana faɗin, shikenan Umma. Da me da me ake buƙata sai na je na siyo. Cikin jin daɗi Umma ta ce, komai fa babu na cefane, kuma kai da baka gama jinya ba. Murmushi kawai kafin ya ce, na warke Umma. Na ma kusa komawa aiki na insha Allahu. Jin haka ya sa Umma ta fara mishi addu'a tsarewa tare da fatan nasara. Sun rabu ta ce an jima ya zo tana so ta yi magana da shi tare da Sultana ga baki ɗaya. Ya ce mata to. Kasala ce ta rufe shi a lokacin domin ba su jima da gama waya da Siya ba. Ita ma gobe za ta koma gidanta tare da Inna Talatu da za ta zauna da ita. Yana tunanin ya tura mata kuɗin da za su yi cefane duk da ta ce masa akwai kayan abinci za su isa har ya zo garin. Haka ne ya miƙe ya sauya kaya, san in bai je da kansa ba sai Umma ta riƙe sa a rai. Saboda ƙafarsa bata gama dawowa daidai ba. Bai yo siyayyar da yawa ba, kayan miya ya siya sai nama da kifi, sai kayan lambu da ruwa tare da lemo. Kuma ba shi ya je ya kai ba, Malam Tajuddin ya roƙa shi ya je ya kai masa Umma saƙon. Umma da kanta ta taya Sultana girki mai rai da lafiya. Farar shinkafa da miya ta naman rago sai kuslo da suka haɗa. Bayan sun gama ta saka Sultana ta tsala wanka da kwalliya. Sai ƙamshi take yi. Umma ce ta kuranta ta da cewa ta yi kyau, ita kuma fuskar Sultana ba fara'a. Dalilin da ya sa Umma ta ja ta suka zauna bakin gado lokaci ɗaya tana faɗin, ko ke fa, kin ganki kuwa? Sultana ce ta wani ƙara ɓata rai, sai Umma ta yi murmushi kafin ta gyara zama tana faɗin, na lura in ban yi miki bayani ba, za ki iya bani matsala, gashi ni kuma a yanzu ke ce makamina. Cikin mamaki Sultana ta ce, ban gane ba Umma. Umma ce ta girgiza mata kai tana ƙara jiyo da fuskar Sultana. Lokaci ɗaya tana faɗin, saboda matar nan ta Sadiq baƙar annoba. Mahaifina yake neman yi min baki. Sun kasa fahimtar abin da nake so su fahimta. A dole sai na saka ma aurensa da wannan shegiyar yarinya albarka. Ni kuma na tsane ta. Kasancewar ta ita da ɗana a waje ɗaya matsala ne. Shi yasa na nuna musu na haƙura komai ya wuce. Yanzu haka na ce ma Sadiq, na ce mishi za mu je Zariyan ne barka na ga yaran saboda su ƙara aminta da ni. Ke kuma daga ɓangaren ki ki yi amfani da kissa da kisisina. Kina ƴa mace ki san yanda zaki ki hana ta jin daɗin sa. Har daga ƙarshe ma ki raba su.
Sannan ke ma ki yi ƙoƙari ki samu ciki ki haihu. Sai na ga zuciyar wa za ta kama saboda ta haifi 'yan biyu. Sultana ce ta shiru kafin ta ce, kamar kin sani Umma, ni kaina yanzu ba ni da wani buri sai na ganin ni ma na haihu, kuma ni ma 'yan biyu nake so na haifa Umma. Ta ƙara shi kamar za ta yi kuka. Umma ta ce, da ikon Allah ke 'yan uku za ki haifa mana, ita ɗin banza. Shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki, za mu riƙa waya, ina tsara miki wasu abubuwan. Ni yanzu in nace zan ƙara yin wani abu, ido na kaina sai magana ta ƙara zuwa kunnen malam, kuma ya mun gargaɗi idan aka sake kawo masa ƙara ta wallahi sai ya ɓata mini fiye da tunanina. Ni kuma na samu da ƙyar na kira shi na bashi haƙuri, shi yasa ke nake son ki nutsu ki bar maganar zafin kishin nan. Ki tsaya ki ƙwace shi daga wajen ta gabaki ɗaya. To masu sauraro,